Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abokai, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku a wannan tasha tamu. Insha Allahu, kamar yadda kuka gani tun a title na wannan bidiyo, so za ku ga cewa na rubuta yadda za ka maida kyamarar wayarka ta koma ta leƙen asiri. Eh, haka ne. Insha Allahu, a cikin wannan bidiyon zan yi ƙoƙari in muku bayani ne game da yadda za ka yi domin ka maida kyamarar wayarka ta koma ta leƙen asiri. So kai tsaye za ka iya ganin komai abin da ke faruwa ta cikin wayarka. So da wannan tsarin za ka iya ganin abubuwan da suke faruwa a harkar kasuwancinka a lokacin da ka yi tafiya a wani wuri mai nisa, sannan kuma za ka iya sanin abubuwan da suke faruwa game da iyalinka. Sannan da wannan tsari za ka iya sanin abubuwan da suke faruwa da abokanka waɗanda kuka daɗe ba ku haɗu da su ba. Da wannan tsarin za ka iya sanin abubuwan da suke faruwa a yankin ku, ma'ana area ku. Sannan kuma da wannan tsarin za ka iya ganin dukkan abubuwan da suke faruwa a cikin gidanka. A cikin wayarka za ka iya ganin yadda manajojinka suke kula da kwastomominka. Sannan kuma ta cikin wayar taka za ka iya ganin yadda iyalinka suke a cikin gidanka. So yadda suke rayuwarsu, idan ma suna cikin wani hali za ka gane, idan kuma suna cikin ma jin daɗi duk za ka gane ta cikin wayarka kai tsaye. So za ka iya sanin halin da abokanka suke ciki kai tsaye. So za ka iya fahimtar cewa a area da suke, shin akwai security a cikin wannan unguwar ko babu. So duka za ka iya fahimta a cikin wayarka. So ita wayar taka za ta riƙa hasko ma dukkanin abubuwan da suke faruwa a daidai lokacin da suke faruwa kai tsaye ta cikin wayarka. So idan kana so ka yi amfani da wannan tsari, so za ka samu wata tsohuwar waya taka wadda ba ka aiki da ita, ko kuma ka samu wayar abokinka, ko kuma ka samu wayar ɗaya daga cikin iyalinka, ko kuma dai wayar da kake so ka yi wannan aiki a kanta. So ya kamata ka samu waya wadda take da hasken kyamara sosai. Amma ka sani cewa ita wannan tsohuwar wayar taka ko kuma wayar abokin naka ko wanda dai kake so ka yi wannan aiki a kan shi, so ita ce za ta zame maka tamkar CCTV kyamara. Ma'ana ita ce za ta riƙa haska ma dukkan abubuwan da suke faruwa a daidai wannan area da kake so ka san abin da ke faruwa. So take kai kuma za ka riƙa ganin waɗannan abubuwan da suke faruwa a kan wayarka. Kamar dai yadda ka san CCTV kyamara tana aiki a wasu wuraren kamar irin su kamfanoni da wuraren kasuwanci haka da dai sauransu. Ita ma wannan wayar za ta iya yi ma aiki a duk irin waɗannan wuraren. Misali, idan da abokinka ne so kake so ka san me ke faruwa a area shi, so shi wannan abokin naka za ka iya maida kyamarar wayar shi ta koma CCTV kyamara. So zai iya riƙa haska maka komi a lokacin da ka haɗa wayarka da wayar tashi. Idan a ɓangaren kasuwancin ka ne kake son ka san abin da ke faruwa a ɓangaren kasuwancin ka, to za ka iya amfani da ita wannan tsohuwar wayar taka ka je ka liƙa ta a daidai wannan wurin kasuwancin naka domin ka riƙa ganin dukkan abubuwan da suke faruwa kai tsaye. So haka ma idan iyalinka ne, so za su iya haska ma dukkanin gidanka inda kake so ka gani domin ka tabbatar da lafiyar shi. Sannan kuma za ka iya ganin su kai tsaye ta cikin wayarka domin ka tabbatar da lafiyarsu, ko kuma idan suna buƙatar wani abun daga gare ka, so kai tsaye za su iya yi ma bayani kai tsaye kana ganin su. So za ka sauke wani application da ake ce ma Alfred Camera a cikin wannan wayar da kake so ka yi amfani da ita ta zame maka CCTV camera. So yanzu zan nuna muku yadda za ku saita shi wannan application ɗin akan ita wannan wayar da kuke so ku yi amfani da ita a matsayin CCTV camera. So ku biyo mu cikin shirin kai tsaye. So amma da Allah, kafin mu kai ga shiga cikin shirin, idan wannan shine zuwan ku na farko a tashar mu, ku ƙoƙari ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen da za mu ɗora su. So da farko, bayan ka sauke application ɗin, ga nan wanda ake kira da Alfred Camera, so sai ka je ka buɗe shi kamar haka. Sai mu ɗan jira. So bayan ka buɗe shi, zai nuna ma fuska kamar haka. So kun ga ga matakai ya bamu a lokacin da muke ƙoƙarin registration da application ɗin.
Ga nan idan muna so mu yi amfani da Gmail ne, ga nan continue with Google. Idan kuma muna so mu yi amfani da wata email ne, ga nan. Idan kuma da Apple muke so mu yi amfani da ita, to ga nan. Ok, idan kuma scanning ne za mu yi da application ɗin, ma'ana already mun riga mun sauke application ɗin akan wayar mu, saboda haka za mu kuma sauke shi akan wayar wanda muke so mu wannan aiki akan shi. So take sai mu shiga wajen scan to link to view device ɗin, shikenan. Ok, so nan take za ta nuna mana wajen da za mu yi scanning, sai mu scan. Ok, so amma yanzu za mu yi amfani ne da Google, za mu yi amfani da Gmail ɗinmu kenan. Ok, so bari mu yi click ɗin continue with Google ɗin nan, sai mu ɗan jira. Ok, so kun ga yanzu ya nuno mana da cewa mu zaɓi email ɗin da muke so mu yi amfani da shi, saboda akwai kusan email da guda uku a cikin shi wannan wayan namu kenan. So sai mu zaɓi wannan email ɗin na biyu. Ok, so amma ka tabbatar idan za ka yi wannan aikin, a lokacin da kake ƙoƙarin da za ka yi connecting da wannan shi application ɗin tsakanin waɗannan wayoyin guda biyu, so ka tabbatar da cewa kowace daga cikinsu ka kunna datanta, ma'ana datanta a buɗe yake.
In ta buɗe maku fuska kamar haka, za ku ga wanda aka rubuta kyamara, daga ƙasa kuma an rubuta waiting for your first viewer. So wannan ya nuna kenan cewa ita wannan wayar ta abokin tamu ita ce za ta zame mana tamkar CCTV camera, ma'ana ita za ta riƙa haska mana komi domin mu riƙa ganin shi ta cikin wayar mu. So da zaran kun ga ta nuna maku haka, so ba ku buƙatar da ku mata wasu canje-canje, sai ku koma zuwa kan wayar da kuke so ku yi amfani da ita ta zame maku a matsayin wayar da za ku riƙa ganin komi a lokacin da abokin naku yake amfani da wayar shi domin haska muku inda kuke so ku gani ta cikin wayar taku.
So idan kuma wayar abokin naku ta rubuta muku viewer daidai wurin da aka rubuta kyamara ɗin nan, so abinda za ku sai ku click ɗin viewer ɗin nan, sai ku canza ta zuwa ga kyamara, ko kuma ku danna ɗigagan nan guda uku da ke can ɓangaren gefen screen ɗinmu a ɓangaren hagu, sai ku click ɗin shi. So za ku ga wanda aka rubuta switch to camera ko kuma switch to viewer, sai ku click ɗin shi domin ku maida shi zuwa ga switch to camera. Ok, so bayan kun gama seta wayar abokin naku ko kuma tsohuwar wayar naku, so abinda za ku yi, sai ku koma daidai kan wayar da kuke so ku riƙa ganin dukkan abubuwan da wannan tsohuwar wayar taku ko kuma wayar abokin naku take haskowa, domin ku riƙa ganin shi a cikin wayar taku, domin ita ma ku saita ta. Da farko za ku je ku sauke application ɗin a Google Play Store kamar yadda kuka sauke shi akan wayar abokinku ko kuma a tsohuwar wayar naku, shi ma haka za ku je ku sauke shi akan wayar ku. Daga nan sai ku buɗe shi.
So kamar yadda muka yi amfani da waɗannan matakan muka saita wayar abokin tamu, to ita ma haka za mu bi domin saita wayar tamu. So in kuka lura za ku ga cewa ga matakai nan, za ka yi amfani da Gmail ɗinka, za ka iya amfani da kuma email ɗinka, za ka yi amfani da wato account ɗinka na Apple
da dai sauransu.
So amma za ku ga cewa mu da yake a can waccan wayar ta abokin tamu da account na Gmail muka yi amfani, saboda haka dole shi ma wannan account ɗin Gmail za mu yi amfani da shi. Ok, so ku tabbatar da cewa email ɗin da kuka yi amfani da ita akan wayar abokin naku, so da ita ne za ku yi amfani akan wayar ku domin ku haɗa wayar abokin naku da wayar ku. So in kuka lura cewa za ku ga email uku nan, ma'ana Gmail uku nan, so sai mu zaɓi wadda muka yi amfani da ita akan ita wato wayar abokinmu, sai mu yi amfani da ita akan cikin wayar mu kenan. So duka bayan mun gama saita waɗannan, so za ta nuna mana fuska kamar haka bayan mun yi login da email ɗinmu akan wayar tamu. So za ku ga wanda aka rubuta viewer. So wannan ya nuna kenan cewa ita wannan wayar tamu ita ce za mu riƙa ganin komi a lokacin da abokin namu yake haska mana wurin da muke so mu ga halin da yake ciki. Ok, so in kuka lura za ku ga akwai wanda aka rubuta live. So daidai wannan wurin idan muka click nashi, so za ta nuna mana dukkan abubuwan da abokin namu yake haska mana ta cikin wayar shi. Ok, so bari mu clicking. Ok, so in kuka lura za ku ga cewa tana connecting. Ok, so yanzu ta yi connecting da wayar abokin tamu kai tsaye. Da yake mun yi amfani da wata wayar Joni ne, Domin mu nuna muku yadda za ku yi. Ok, da yake yanzu cikin dare ne, so za ku ga cewa ba za ta haska min komi, amma bari mu yi amfani da torchlight. So idan za mu yi amfani ne da torchlight, ma'ana mu riƙa kunna ita hitilar waccan abokin tamu kai tsaye ta cikin wayar mu. So abinda za mu yi, za ku ga wanda aka rubuta record ɗin nan da wata alama yar kibiya daga can gehen screen ɗin ɓangaren dama, so sai mu click ɗin shi. Bayan mun clicking ɗin shi, so za ku ga wurin da aka rubuta rotate, switch, flashlight, low light. So abinda za mu yi, sai mu je flashlight ɗin nan, sai mu click na shi domin mu kunna hitilar ta abokinmu ta cikin wayar mu kai tsaye. Yanzu in kuka lura, za ku ga cewa muna ganin dukkan abubuwan da ita wayar abokin tamu take haska mana a daidai wannan wurin da muke so ta riƙa haska mana kai tsaye, da yake yanzu cikin dare ne.
Sannan kuma za ku iya naɗar abin da wayar abokin naku ko kuma tsohuwar wayar naku take haska muku. Sannan kuma za ku iya yin magana da shi wanda yake haska muku ko kuma waɗanda suke kusa da wannan wurin kai tsaye ta cikin wayarku.
Ok, so haka za ku bi domin ku yi amfani da tsohuwar wayar ku ko kuma wayar abokinku ko kuma wayar iyalanku da dai sauransu domin ta zame muku CCTV camera, ma'ana ta riƙa haska muku komi a duk inda kuke so ta riƙa haska muku a daidai wannan lokacin, ko kuma ku riƙa ganin shi ta cikin wayar ku kai tsaye ko da kuna wani wuri mai nisa ne. Fatan wannan shiri namu ya burge ku, sannan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa. Saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode, mun gode. So kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen da za mu ɗora su. Mun gode.